Tofa a hali yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu dakaru daga cikin dakarun ƙasar Libya a yankin Zintan suna so su kawo ma gwamnatin haɗin gwiwa na ƙasar Libya cikas ko kuma koma baya. Kamar yadda muke samun labari tun a kwanakin baya, muke samun raɗe-raɗin cewa za a yi tashin hankali a ƙasar Libya, kamar yadda al'adar wannan ƙasan ta zamo tun bayan juyin mulkin da aka yi a shekara ta 2011. Duk lokacin azumi idan ya gabato a wannan ƙasan ta Libya da muke, sai kaga ana ƙoƙarin rigima da kuma tashin hankali tsakanin su da kansu 'yan ƙasan. Wannan mummunan al'ada ta faɗa cikin watan Ramadan ita ce take so ta maimaito a hali yanzu. Sai dai mu ce Allah ya kawo muna mafita. Kamar yadda kuke gani, sun fara fitowa da manya-manyan makamai da manya-manyan motoci a yankin Zintan, inda suke ta magana cewa za su tumɓuke wannan gwamnati, ba sa so kaza. Ku saurara ku ji kamar yadda wani Balarabe yake bayani.
بدأ تجمع كتائب الزنتان، كتائب ثوار الزنتان، وشعار إسقاط حكومة دبيبة. سيتم التصعيد اليوم بإذن الله، وسيتم قفل
Kun ji inda suna magana.
خطوط النفط وخطوط الغاز.
Yana magana akan essence, akan wane ne da ake ɗauka ana kai wa ƙasashen Turawa na Europa. Akan wannan abin ne suke so su laɓe domin su tada yaƙi a cikin wannan ƙasa. Mu dai fatan mu Allah ya kawo mana zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Babban abin tambaya a nan shine, wai kuna ganin waɗannan 'yan ƙananan motocin da suka ɗauko suna kuwa suna cewa za su zo wa a Trablus domin su yi rigima, anya za su kai labari kuwa? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment section.